أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallacin Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 27 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar wato 9 ga watan 5, 2021. Muna cikin Suratul Hadid, za mu tashi kan aya ta 22. Kafin nan akwai tambayoyi wanda za mu ɗauko ɗaya biyu a ciki. Wannan yana tambaya cewa wato idan mace ta bar azumi kuma ta zo tana wato ciyarwa bayan ta rama kenan ko kuwa, shin zai a haɗa ciyarwan a lokaci guda ko a raba? Babu laihi, ana iya haɗawa gwargwado. In kuma akwai yalwan daren da ta yi azumi tana ciyarwa, ta yi azumi ta ciyar. In kuma wanda bai ya azumi ne, shi ba sai ya tsaya ɗaiɗaya ba, zai iya kirgawa adadin abin da aka yi ya bayar. Almuhim dai mutum ya ciyar da muddin nabi ɗaya ko kuma abin da zai ishi mutum na abinci na mutum ɗaya ga kowace rana da bai yi azumi ba, ko wanda bai yi azumi kwata-kwata, ko kuma wanda ya sakacin azumi wanda har ya zo sai ya buƙaci ciyarwa. Dukkansu mudun nabi ya wadatar, kuma ana iya kirgawa a cire, kuma ana iya bayarwa ɗaya, kamar wanda saboda tsufa ba zai iya yi azumi ba, yana da buhunsa a ajiye. Duk ran da mutane suka yi azumi sai ya auna mudun nabi ɗaya ya bayar. Duk ran da aka yi azumi sai ya auna yana bayarwa, shi azuminsa kenan. Ko kuma a lokacin da ba zai yiwu bai da halin da zai bayar, sai in ya samu ne sai ya tara ya ƙirga na adadin kwanakin sai ya bayar. Mutum yana bayan liman zai riƙe Kur'ani ne ya karatu? Ba a bukatan haka. Mai bin liman ya saurari karatun imam, sai dai idan imam ɗin misali ba waɗanda suke da karatu a bayansa, ta yadda in karatu ya riƙe masa ba zai iya ba wanda zai ɗauka ya bashi. A wannan hali wani zai iya ɗaukan Kur'ani yana bin limamin, idan limamin ya yi kuskure ya gyara masa. Kamar yadda limamin idan ba ya da karatu zai iya riƙe Kur'ani ya yi karatu. In kai kaɗai kake sallah za ka iya riƙewa, in kai ne liman za ka iya riƙewa, in baka riƙe wurin ba ka yi karatu, wannan babu laihi. Wannan tambaya sai ce ya zai ya cire hassada a zuciyarsa? Kullum idan wani ya gamu da wani abu sai ya ji wato ya samu damuwa. Eto hassada, kamar yadda Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullah yake faɗi, wato wani abu ne wanda kowa zai iya faɗawa ransa, ba da zaɓin ka zai shiga ranka ba, amma ka yi faɗa da shi, kar ka yi aiki da hassadan, kar ka yi magana akan hassadan. Yayin da ka ji kana hassadan wani, ka yi masa addu'a, kai kuma ka yi addu'a Allah ya kare ka daga wannan hassadan. Hassada daga shaidan ne, kuma ɗabi'a ce ta Yahudawa. Am yahsuduna nasa ala ma atahumullahu min fadli. Kuma Allah ya umarce mu da mu nemi tsari daga sharri masu hassada. Hassada haramun ne, yana lashe ibadar mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita alhaliqa, la aqulu innaha tahliqu sha'r walakin tahliqu ad-din. Addini ke askewa hassada, saboda haka kar ka zama mai hassada. Yadda baka so ai maka, kai ma kar ka yi wa wani. In kaga wani yana cikin ni'ima, ka yadda Allah ne ya bashi, ba dabararsa bace. Yana so ya ji kowane azumi ne yafi kowanne lada. Azumi wanda yake ya fi kowane lada shine azumin Ramadana. Ko kuwa? Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Babu abin da zaka yi kamar farilla. In azumin nafila kake nufi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa azumin Annabi Dawuda, yasumu yawman wa yuftiru yawman. Yana azumi kwana ɗaya, ya bar azumi kwana ɗaya.
Wacce ya ce shi ɗalibin ilimi ne, ba dukan tambayoyinku nake ɗaukawa ba, shi ɗalibin ilimi ne, wani lokaci neman ilimi yana hana shi sada zumunta, ya matsayin shi a musulunci? Eh to, ai ilimin ne ya ce ka sadar da zumunci. To amma sadar da zumunci abu ne wanda za ka yi shi kullum? Ka ɗauki rana ɗaya, ina tsammani a cikin kwanakin karatun akwai ranar da ba karatu. A ranar da ba karatu kuma ka zaɓa ko a sati biyu sau ɗaya ko a wata sau ɗaya, ya zama rana ce za ka sadar da zumunci ga dangi, ga makusanta. Amma idan kamar iyaye ne, to wannan karkace ilimi zai hana ka ka dinga zuwa wajensu. Amma zumunci haka na sauran mutane, wannan kana iya sa rata kuma kana wato zuwa. Ya siffofin mumini yake? Siffofin mumini shine siffofin da Qur'ani da hadisi suka nuna. Innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wa idza tuliyat alaihim ayatuhu wa ala rabbihim alladhina yuqimuna as-salata ulaika qad aflaha al-mu'minun alladhina hum walladhina hum walladhina hum walladhina hum. Wa'annan su ne siffofi na masu imani. Siffofin masu imani suna da yawa. Mumini dai idan ya ji umarnin Allah ya yi ƙoƙarin bi, idan ya ji hani ya yi ƙoƙarin hannuwa. A zamansa na ɗan adam ajizi ne, wani lokaci ya kasa cimma abin da yake so ya cimma na saukar da abin da Allah ya umarce shi ko nisantan abin da Allah ya hana shi, sai ya istighfari ya nemi yafiyar Allah. Wannan shine siffofin mumini, suna da yawa. Shin azumin Annabi Dawud ya fi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne? To sannu. Muna cikin Suratul Hadidi ko aya ta 22 za mu tashi faɗin Allah subhana ma asaba min musibatin ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور.
Allah maɗaukakin sarki yana mana bayanin cewa duk wani abu da yake samun bayi na musiba a wannan rayuwa ta duniya, to yana faruwa ne bisa iliminsa da ƙaddarawarsa da kuma rubutawansa tun kafin samar da halittun. Ya ce ma asaba min musibatin, da dai wata musiba ba za ta samu ba, fil ardi a cikin ƙasa, wala fi anfusihim ko fi anfusikum, wala cikin kawunanku da rayukanku, illa fi kitabin, face yana nan cikin littafi a rubuce, min qabli an nabra'aha, tun gabanin mu halicce ta. Inna zalika, ya kasancewar hakan ya faru, ala Allah yasir, ga Allah abu ne mai sauƙi. Ma asaba min musibatin, ma ɗin nan ta korewa ce, babu wata musiba da za ta samu. Musiba ita ce me? Duk wani abu da zai wato faru ga bawa wanda ba haka ake so ba. Wannan musiba kuma ta shafi ababai da yawa. Daga ciki akwai musiba da take faruwa a cikin ƙasa na fari, ƙasa ta bushe, ko kuma rijiyoyi su ƙeƙashe a zama ba a samun ruwa, ko girgizar ƙasa da zai faru, ko kuma annoba da za ta faru ga amfanin gona, ko kuma cututtuka su faru ga mutane, ko azzalumai su farwa mutane su kwashe musu dukiyoyi ko su hallaka su, ko mutane su dinga mutuwa ba tare da an san me yake kashe su ba. Wannan duka musiba ce. Kamar yadda Allah ya ƙirga wasu a ayar Baqara, wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Wannan duka musiba ce. Kuma duk abin da ya bakanta wa mutum mumini rai sunansa musiba ce. Kaga ana walakanta farillar Allah, kaga ana aikata haramtattun abubuwan Allah, kaga ana cutar da bayin Allah, kaga ana zaluntan bayin Allah, baka da ikon taimaka musu. Wannan duka ababai ne da zai bakanta mutum rai. Wannan duka musiba ce. To duk wata musiba da za ta faru fil ardi, a cikin ƙasa ne ya faru, wala fi anfusikum, wala cikin kawunan ku ya ku mutane, ku yi rashin lafiya, ku mutu, ƴaƴanku su mutu, masu tsoratar da kai su firgita ku, wannan duka illa fi kitabin, fati yana nan a rubuce a littafin Allah, min qabli an nabraha, tun gabanin mu halicce ta.
Ko dai kafin a halicci musibar ma a rubuce musibar za ta zo ta faru, ko kuma kafin a halicci ƙasar ma tana nan abin a rubuce, ko kuma kafin a halicci wanda za a ɗaura wa musibar ma kafin ya zo duniya musibar tana nan a rubuce. Wannan duka Allah ya ce inna zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Rabi dan Abi Salih al-Aslami yake cewa na zo wajen Sa'id bin Jubair radiyallahu anhu yayin da aka kawo shi wajen Hajjaj bin Yusuf, yayin da Hajjaj yana so ya kashe shi. Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi yana so ya kashe wannan bawan Allah Sa'id bin Jubair, almajirin Abdullah bin Abbas. Fa baka rajulun min qaumi, sai ga wani daga cikin mutane sai ya fashe da kuka don za a kashe Sa'id bin Jubair. Fa qala Sa'id, sai Sa'id ya ce ma yubkik, me yasa kake kuka ne? Qala ya ce ma asabaka, abin da ya same ka shi yasa nake kuka. Qala ya ce fala tabki, kada kai kuka. Qad kana fi ilmi Allah an yakuna hadha, wannan ya kasance a cikin ilimin Allah haka zai zo ya faru. Alam tasma qawla Allah, baka ji faɗin Allah ba, ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika ala Allah yasir. Kuma haka ai ce an rawaito cewa Hajjaj an gan shi a cikin mafarki bayan mutuwarsa, sai aka ce da shi ma fa'ala Allah bik, me Allah yayi maka? Qala sai ya ce qatalani bi kulli qatilin qataltuhu, an kashe ni, Allah ya kashe ni ga dukkan kisan da na yi, duk ran da na kashe sai na ga ana kashe ni akai. Yace wa bi Sa'id ibn Jubair 70 qatila qatla, akan kashe Sa'id ibn Jubair na ga an kashe ni sau 70. Saboda alim ne rabbani, malami ne na Allah, mai kira zuwa ga Allah. Shine lokacin da Hajjaji yayi gininsa, ya kira mutane su zo su ga ginin, aka yi shela a gari saboda ana tsoronsa, kowa dole sai zai go ginin wato Hajjaj. An zo ana kallo, ana kallo, ana yabawa. Ko ba ka so ka yaba za ka yaba, don akwai security, akwai informers, duk abin da ka faɗa za a je a isar. Kuma da gangan za a sa, in kai wani babban mutum ne a gari, za a sa mutane kusa da kai, me za ka ce, don a ji a je a gaya masa. Domin a irin wannan gulmar su ma suna da kamasho da za su samu. Sa'id bin Jubair yana zuwa sai ga taron mutane a ginin Hajjaj, sai ce to ai yau na samu filin da'awa. Kawai sai zai buɗe wa'azi, ya ce ya ku mutane, kuna mamakin irin wannan ginin da Hajjaj yayi? Ina ginin Adawa da Samudawa, yau ina ginin su yake? Wannan ba shine abin da ake gasa ba. Ya dinga musu wa'azi. Hajjaji ya ji, sai ya kira mutanen nashi, sai ya ce to yanzu kun ji Sa'id ibn Jubair yake bayanin abin da yake faɗa, ba ku ɗauki mataki akan shi ba, saboda haka a yau sai na shayar da ku jininsa. Yasa aka kawo fata aka shimfiɗa, aka kawo Sa'id ibn Jubair, aka yanka shi, aka kashe shi. Abinda Hajjaji yake biduni ta'aliq, suna wani program, no comment. Allah ya ce inna dhalika fi kitab, wannan abin yana nan a rubuce a cikin littafin Allah. Inna dhalika ala Allah yasir, hakan fa abu ne wanda yake mai sauƙi a wajen Allah. Wannan aya ya nuna kenan dalilun ala anna jami'al hawadith al-ardiyya qabla dukhuliha, wato duk wani abu na hawadis na ardiyya kafin shigowanta, kafin faruwarta, da kuma duk a'malal khalqi, abin da halittu suke yi, bi tafasiliha, a fayyacenta, a rarrabenta, maktubun fil lawhil mahfuz, yana rubuce a cikin lawhil mahfuz. Liyastadilla al mala'ikatu bidhalika al maktubi ala qawnihi wato ta'ala aliman bi jami'il ashiya'i qabla wujudiha. Mala'iku da wannan suke ganewa cewa ga abin da Allah ya rubuta cikin iliminsa, abin da zai faru lokaci kaza, za su ga lawhil mahfuz ne sai su ƙofa, sai a zo a aiwatar da abin bayan ƙasa. Sannan kuma da wannan za su gane fa innahu ta'ala ma ilmihi annahum yaqumuna ala al-ma'asi, ala ma'asi khalqihim. Allah ya san cewa su waɗannan mala'iku za su zo su ga irin sabon Allah da bayan Allah suke yi, da kuma yadda Allah yake arzuta su, da yadda yake saurara musu, wannan duka suna gani a ciki. Maimakon su gode masa akan biyayya da kuma wato gode masa akan ni'imarsa, sai dai ana saka masa da saba masa. Sai dai waɗanda ya asama su kamar su mala'iku da Allah ya kare su, su suna kiyaye sabon Allah. Sannan wa fiha dalilun aidan ala annahu ta'ala ya'lamu al-ashya'a qabla wuqu'iha. Allah ya san abubuwa kafin su faru, tunda ya ce inna dhalika fi kitabin, wannan abin yana nan a rubuce a cikin littafi.
Kenan Allah ya riga ya sani kafin ya faru. Ilimin Allah ba ilimi ne ke da tare da faruwa ba, ilimi ne wanda ya riga faruwan, yana tare da faruwan, bayan faruwan babu ma ilimi yana nan, domin iliminsa sifa ce ta zatinsa. Wannan abu ne mai sauƙi. Ma asabakum ayyuhan nasu min masa'ibin fi afaqil ardi, duk sassannin ƙasa abin da zai same ku na fari ne, na barnan amfanin gona ne, duk abin da zai faru fa ku sani yana rubuce a cikin littafin Allah. Wannan zai ba ku haƙuri, zai sa ku natsu. Yayin da kana da wannan imanin cewa abin da duk zai faru yana da wato dalili na faruwa da kuma ilimin Allah ya riga wannan din, zai sa ka natsu, domin ba yadda za ka yi ka hana in har Allah ya rubuta. Dibaranka ba zai hana ba, tsoronka ba zai hana ba, son ka gare shi ba zai hana ba. Me ya kamata ka yi a bawanka, a matsayinka na bawan Allah? Ka miƙa wa Allah lamarinsa, ka gode masa. Shi yasa kullum ake so mutum idan ni'ima ta zo masa ya gode wa Allah, idan musiba ta zo masa ya yi haƙuri. Wannan kuma lamari ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu ga kowa sai ga mumini. Duk ihun da za ka yi ba yadda ka iya. Kana ganin za a kama mutum a kashe shi, ko a yanka shi, ko a ƙona shi, ko a jefa shi a wuta ya mutu da ransa. Ai inda yana da iko ai zai kau, zai iya gudu, amma haka aka rubuta masa, ba zai iya kaucewa ba. Hakan ya faru, ya kasance cikin ilimin Allah. Sakayyarsa tana ga Allah cikin abin da aka yi masa. In daidai ne aka yi, Allah ya sani; in ba daidai ba ne, Allah ya sani. Hakan nan duk wani abin da zai faru, wato shi yasa ake so mutum ya dinga sawwarawa. Mun sha faɗi, mutum ya sawwara irin jarrabawa da Allah yake yi, na mace-mace ne, na talauci ne, na cuta ne. Tun baka shiga ciki ba, ka san cewa akwai abin nan yana zuwa. Kai ba a nuna maka a cikin allon Allah cewa ba zai faru gare ka ba. Kana ganin mutum zai rashin lafiya, ba zai iya tashi ba, ba zai iya motsi ba, yana fama da ciwo. Kai maka tuna wata ran nima mai yiwuwa haka ne fa, in na kasance a wannan halin to ya zan ji? Ka gode wa Allah halin da kake ciki na yanzu, sannan ka tanada wa kanka haƙuri na lokacin da mai yiwuwa za ka shiga cikin musibar. Wannan wato aya tana karantar da mu tauhidi sosai, musamman a irin zamanin da muke ciki yau. A yau muna ganin abin da muke gani, muna jin abin da muke ji na musibu iri-iri, fitinu iri-iri wanda ke gajiyar da hankalin mutum. Amma idan ka tuna cewa wannan abun fa da ilimin Allah ke faruwa, kana tunanin cewa, "Ah, wane bai sani ba ne, wane ba zai hana ba ne, wane me ba zai magana ba, wane me yasa ba zai yi ba?" A'a, ka yi magana da Allah, Allah ya yi maka magana akan wannan abin. Allah kuma ya nuna mana channel da muke bi kafin ya yi magana. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza halin da mutane suka shiga sai sun canza daga gare su. Kuma Allah ya ce, "Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir." Duk wata musiba da ta same ku, dalilin abin da hannayenku suka aikata ne, kuma da yawa Allah yana yafewa. Da yawa Allah yana yafewa. Da Allah zai kama mu, ya kama mu. Muna faɗa tafsirin Kanuri, kissar muna cikin Suratu Hud, muna kissoshin annabawa. Mun taɓa daga Annabi Nuhu, Annabi Hudu, gashi muna kan Annabi Shu'aibu, wa ila Madyana akhahum Shu'aiba. Zaka ji waɗannan kissoshin, ƙarshe zaka ji mutanen nan annabi ya zo ya musu wa'azi. Me laifinsu? Wannan al'umma al'adansu ko ɗabi'arsu shirka ne. Wannan laifinsu tauye mudu ne. Wannan laifinsu fashi ne. Wannan laifinsu luwaɗi ne. Kowanne kuma annabin ya isar da sako, sun ƙi bi, an halakar da su. Wannan kuma wa ila kaza akhahum kaza, qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Kaga muna jin wannan. To yau da muke yau a yanzu a ƙasar nan, a halin da muke ciki, shin ba ma magana wanda ba musulmi ba, wannan ya yi tafiyansa. Muna magana wanda ya ce shi musulmi ne. Shin ba a shirka a cikin musulmai? A cikin wanda ya ce shi musulmi ne, wanda yake shirka ya fi wanda yake tauhidi. Don walakinna akthara nasi la ya'lamuna ne, akthara nasi la ya'qiluna ne, wa in tuti akthara man fil ardi liyudilluka an sabilillahi ne, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna ne. Gashi nan ya ce la ilaha illallah a baki, amma ko dai bai samu malamin da ya karantar da shi la ilaha illallah ba, ko kuma son zuciya ya hana shi ya fahimci la ilaha illallah, yana cewa Allah kaɗai ne abin bauta, kuma yana neman albarka da jini, yana neman albarka da matacce, yana neman albarka da dutse, yana neman albarka da kuturu, yana neman albarka da sandan makaho. Ko ba a yi? Akwai lokacin da aka ce a nemi sandan makafi, aka dinga bi gari ana tara sandan makafi ana saye da tsada. Ko ba a yi ba a garin nan?
Sandan makaho. Kuma masu faɗin la ilaha illallah suka yi. Akwai lokacin da ana neman kwanon bara na makafi. Abubuwa iri-iri, tsafi iri-iri, musulman ne suke yi. Allah ya tura annabi ya yi wa'azi, ba a yi imani ba, an halakar da su. Luwaɗi, namiji ya sha'awar namiji ɗan uwansa. Mun sha magana a wannan majalisi, har wasu masu wannan aikin suna ganin cewa na matsa musu. Ni ba wanda na matsawa, sai dai in mutum shi ya matsawa kansa a ayar Alkur'ani. To irin wannan aiki da ake yi na namiji ya sha'awar namijinsa, raguwa yake ko karuwa yake? Shin mutanen da suka yi luwaɗi yau a ƙasar Borno kaɗai ba su kai yawan mutanen Annabi Lutu da aka halaka su ba? To ya sauran garuruwa? Ka je Yobe, Kano, ne je Abuja, sauran garuruwa da sauran ƙasashe na Afirka da ƙasashen Turai da na Larabawa da Asiyawa. Luwaɗin da ake a duniya a yau ya ninka sau dubu nawa na waɗanda aka juya musu ƙasa aka kifa. Ƙasar aka ɗaga sama aka kifa, aka yi musu ruwan duwatsu. In su ba su da dangantaka tsakaninsu da Allah ya halaka su, mu muna da dangantaka da Allah ne don ya bar mu? Tauye mudu da mutanen Annabi Shu'aibu yake bayani. Awful kaila wal mizan. Ku cika mudu da daram, kar ku tauye mutane kaya. Yau ba a yi? Ka tare masu wheelbarrow 100, da kyar ka samu mutum biyar masu kirki. A yanzu dai kam ni ban samu uku ba a cikin wayanda nake mu'amala da su, ba wai duk gari nake magana ba. Mutum ka zo za ka sai abu a wajensa, kun yi da shi mai kyawu ne, mai kyawu ne, saman da ƙasa duk ɗaya ne, ya ce ɗaya ne, ashe sample ya yi don irinmu masu naci. Na ce ka juya, da ya juya na gani, eh, sama da ƙasan daidai ne, na ce kawo wani, ashe wancan ɗin ba irin wannan ba ne, saman ne mai kyawu, ƙasan ba kyau, ya haɗa mu. Mai kankana zai buɗe maka, ka ce wannan fari ne, sai ya ɗauka ya tafi akan zai canza, sai shi ɗin ne kuma zai sa a leda ya kawo. Za ka sai mangoro nawa nawa ne? Naira 50 50, samun naira 500, guda 10 zai sa ba? In ka je gida an buɗe sai a ga guda bakwai, ina uku da su zai yi kuɗi? Ire-iren wannan suna da yawa ta kowace fanni na rayuwa, kuma ban mu da niyan gyara ɗin. Inda muna da niyan gyara, da an gyara, da an ga canji. Yau makanikai na mota masu gaskiya kana iya ƙirga su, kana iya ƙirga su. Me yasa? A rashin gaskiya an kudance ne? To gashi ana tauyewa. Bar zancen tauye mudu na kasuwa wanda an sha magana. Ta ko ina sai an tauye. Wiring, electrician zai yi maka wiring, zai ce maka akwai waya na Najeriya shine mai kyau, na China ba kyau, dozin kaza. In ka ba da kuɗi sai a je a sayo mara kyau. Plumber zai haɗa maka layin ruwa, don kai baka sani ba sai rubuta maka abu ɗaya yana da suna uku ko huɗu, ya rubuta duk sunayen, ashe abu ɗaya ne, ya sa musu kuɗi. In ka ga takarda an cika takarda da sunayen kayan da za a saya, ka lissafa kuɗi ka bayar, in ka zo ka ga kayan bai kai adadin abun ba, ina kayan? Wai wannan ɗin ne. Ashe abu ɗin ya sa masa suna uku ko huɗu, ya rubuta don baka sani ba. To don Allah yanzu a haka, ko da mala'ika ne aka sa ya zama shugaban ƙasanku, ba ba sa sabon Allah ba? To canjin ba zai zo ba, don Allah shine mai canjin. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaya sun yi tsada, aka zo aka ce, "Ya Rasulullah, ghalatil as'ar fasa'ir lana." Ya manzo Allah, kaya sun yi tsada, ka sa mana farashi, ka ce kaya kaza kar ya wuce kaza. Annabi ya ce ba zai gamu da Allah da hakkin kowa ba. Ya ce innamal mus'iru huwa Allah, wanda yake sa farashi shine Allah. Idan kuka gyara alakar ku da Allah, Allah zai gyara tsakaninku da bayinsa. Amma yanzu muna ƙoƙarin gyaran tsakaninmu da mutane ne, mun bar Allah. Kowa yana tsoron mai gidansa. Za ka yi masa ƙarya don ka samu yadda, za ka ɓata wani mutum a gabansa don ka samu yadda.
Za ka ɗaukaka wanda yake so don ka samu yadda, ka ci mutuncin wani a gabansa don ka samu yadda. Wanda yake so shi kake so, wanda bai ya so shi ba ka so, ba don Allah ba, ba don annabi ba. To wannan mutumin da kake haka, Allah zai hana shi ya yarda da kai, tunda kai baka nemi yardan Allah ba, ba kana don yardansa ba. To Allah zai hana shi yarda da kai. A haka zaka ga yana mu'amala da kai a zahiri, amma a zuciya ba ya da natsuwa da kai. Allah zai hana shi wannan natsuwan, domin inna qulubal ibad bayna usbu'ain min asabi'ir Rahman yuqallibuha kayfa yasha. Zukatan bayi na hannun Allah, Allah yana juya ta yadda ga dama. Shi zai sa ka so, zai sa ka ki. Saboda haka in kana so a soka, azhad fi dunya yuhibbuka Allah, wazhad fi ma fi aidin nas yuhibbuka nas. Ka guji duniya, Allah ya soka. Ka guji abin hannun mutane, Allah ya soka. Gashi nan Allah ya ce duk abin da yake faruwa yana nan a rubuce, kuma abin da yake samun mu dalilin abin da muke aikatawa ne. To muna da niyya mu canza ne Allah ya canza, ko ba mu da niyya mu canza ne Allah ya ci gaba? Wannan ansa ta saura gare mu. Ga munan dai Ramadan saura kwana 2 ko 3. Ramadanu alal abwab. Zai nade takaddansa ya koma ga Allah, zai je ba da shaida a gaban Allah. Wayanda suka kiyaye azumin su, suka tuba ga Allah, suka yi nadama akan kurakuransu, suka taimakawa bayin Allah, suka zubar da hawaye saboda biyin Allah da tsoron Allah da imani, za a kai wannan zai je ba da labari bayan Allah ya sani. Wanda kuma ya hole ya yi abin da yake so, shi ma bai tsira ba. Saboda haka tudu biyu ne, in mutum ya so ya tsira, in ya so ya halaka. Allah ce inna zalika fi kitab, inna zalika ala Allah yasir. Wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Likai la ta'sau, don gudun kada ku yi bakin ciki ne. Likai la ta'sau, kalmar asa bi ma'ana wato abu ne wanda ya sa mutum yi bakin ciki, bi ma'ana hazina, ai likai la tahzanu, don gudun kada ku yi bakin ciki akan me? Akan abin da kuka rasa ko akan abin da ya same ku. Anan Allah ya nuna mana ba abin da zai faru sai face yana cikin littafi, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. Tunda yana rubuce kafin a halice ka, ya zaka ka kauce? Baka iya kaucewa. To tunda haka ne Allah ya ce likai la ta'sau ala ma fatakum, don kada ku yi bakin ciki, ku nuna damuwa da tashin hankali ala ma fatakum min ni'amid dunya, abin da ya tsere muku a ni'imar duniya, kamar dukiya, kamar samun damina mai kyawu, kamar lafiya, kamar ɗaukaka. A'a, ka zo ka tsaya takara ka faɗi, dama a rubuce kai faɗaɗɗe ne, ba yanzu ne ka faɗi ba, dama sunan ka faɗaɗɗe ne. Wani ne wai yana tsaya takara da wani, aka ce da wa yake takara, aka ce da wane, sai aka ce kule, wato ya riga ya faɗi ma tun kafin a yi zaɓen, amma ya faɗi bai faɗi ba ban sani ba. To amma dai in ka faɗi a jarrabawa, kai dama faɗaɗɗe ne. Ka zo neman aure aka doke ka, dama kai dokakke ne. Ka zo ka shiga kasuwa ka ci jari, ka ci riba, karka ce waye wanka ne, dama kai mai riban ne. Duk abin da ya faru dama kai wannan ne, kamar form ne da ake cikawa, kai ka zo kana cikawa ne. An ce wane zai zo duniya, zai auri mata ɗaya a shekara kaza, zai ƙara ta biyu ɗin nan tsakaninsu shekara 7 da wata 3 da kwana 10. Wannan ta farko za ta haifa masa 'ya'ya 10, wannan ta biyu za ta haifi 'ya'ya 3. Daga nan ta biyun nan fa ba zai ƙara ba har ya mutu. To duk yadda kake so ka ƙara ba zai yiwu ba. Ko za ka iya? A rubuce biyu ne, wani kuma a rubuce babu. Kawai za ku gaishe yana zaune, aure sai ba zai yi ba. Sai ku yi ta sharri a kansa, ya saura gare ku, ba zai yi ba, haka Allah ya rubuta ba zai yi ba. Wani kuma ya yi auren Allah bai ba shi haihuwa ba, ya yi nan ya yi nan babu haihuwa, ya miƙa wa Allah. Ko ba haka ba ne? Amma an so samu ne ga wanda yake so, wanda ya aure yana so ya samu ‘ya'ya, wanda ba da aure yana so ya samu, wanda ya samu yana so ya ƙara da ya ƙara. Amma da Allah ya ce nan za ka tsaya, nan ɗin za ka tsaya. Kuma karka ce ba da kuɗi, kuma karka ce yana tsoron matarsa, matar matana don Allah ka ƙara aure. Eh, akwai wanda ya zo gidana da matarsa muka gaisa, sai nake ce masa, a ka zo da wacce ba a ƙara mata ba ne?
Ta ce wallahi malam, ni ina damun sa ma ya ƙara, wallahi shine gashi nan, shine yake ƙarawa. Allah bai yi zai ƙara ɗin ba, amma wanda Allah ya ce ya ƙara fa, ko ba kya so sai an ƙara, ko kin ɗauki hauka. Mata fa suna da sharri, la ilaha illallah. Mace tana lafiya fa da mijinta, ana zaman lafiya, wai kawai don kace za ka yi mata kishiya, sai ta ce ita ba ta da lafiya. Sai ta ɗauki wani laulayi, kai nan, kai nan, kai nan, kuɗin da za ka yi auren ma duk ya tafi, sai ta warke kuma. Wata kuma za ka yi auren sai ta ɗauki aljini, ai tana ganin aljini, ai wani abu ya zo ya mata barazana, ai kaza kaza. Wata kuma za ta ce ma ita ce aljanar. Eh, ba ta ji an ce ana aljanu suna magana ba? To in ka zo ka yi aure ko za ka yi aure, sai ta siffanta ta nuna cewa ita ba ita ce matarka ba, ita ce aljanar. Sai ta yi magana cewa wata ce ta turo ni, wata ce kaza kaza, wacce za ka aura ne ta je gun boka kaza kaza. Kaga kai in ba ka da hankali, to kenan wacce zan aura ta tun kafin aura ta je gun boka, to na fasa auren, sai aljani ya barta. Ko kuma kana tare da matan biyu ko uku ko hudun, wata in ba ta so ranar girkin da wadda ba ta so sai ta yi hauka ko ta yi ciwo. Ka zo kana ta fama a kanta kamar za ta mutu, ta yi ta birgima, ta yi wannan, ta yi wannan, ta tofa ya wuta. Ita wancan ko tana zaune da hanshinta tana kulle, ta san abin da gangan ake yi, kai kuma an gaya maka ba za ka gane ba. Zama da mata biyu, uku, hudu makaranta ne. In baka da kwakwalwan haddan karatun nan, karka shiga. To Allah madaukake ce kada mu yi bakin ciki akan abin da muka rasa, sannan kada mu yi alfahari akan abin da Allah ya bamu. Wala tafrahu bima atakum. Ka kenan mumini kullum ba da tashin hankali. In musiba ta same shi, dama yana da hakurin da ya tanada wa musiba. In ni'ima ta zo masa, dama yana da godiya da ya tanada wa wannan ni'imar. Don ya ji ni'ima ba zai dinga tunkaho ba, ai mu, ai mu, sai mu. A'a, ai dama da mun faɗa, ai dama haka ne, dama mun san zai faru. Ai kullum mutum yana nuna cewa shine. Ko kuma wanda da kana magana da su ka ƙi magana da su, wanda kana musu sallama ka ƙi musu sallama. Ka san mutane wasu in suka yi kuɗi sai su yi wani class na mutane. Wannan rashin tunani ne. Ka tafi da abokanka na da, wanda ya zo ka samu ya zo ku tafi. Ran da duniya ta bar su, in za su sauka su sauka. Kai duniya ta barka ka sauka, dama kana tare da abokan tafiyanka. Amma don ka samu kuɗi ka rabu da abokanka wanda kuka tashi a makaranta ɗaya, kuna anguwa ɗaya, kuna sa'anni, kawai sai ka je ka yi wasu abokanai daban don dukiyar, don abin duniya, ba don Allah ba. Wannan ba shine zumunci ba. Kada ka yi alfahari da abin da ka samu, kada ka yi baƙin ciki da abin da ka rasa. Ba hana baƙin ciki na nuna wato ka rasa abu baka ji daɗi ba, wannan zai zo. Amma abin da ba a so shine mutum ya nuna damuwa fiye da kima. Ka dinga surutu, kai ya aka yi ka rasa wannan abun, ai bai kamata ka rasa ba, ai kaza kaza, maganganun da ba su dace ba. Ka yadda abin da zai faru Allah ne ya rubuta. Wallahi zaman mu a nan masallaci a wannan lokaci a yanzu, in ba rubutawa Allah ba da bai kasance ba. Gobe in Allah ya rubuta zai kasance, in bai rubuta ba ba zai kasance ba. Sai Allah ka wani sababi wanda ba za ku so ba. Sai a ce muku, ai da ya tashi aka tashi sallah asuba ya tashi, ai ya mutu. Waye? Madu Mustafa, shikenan. Ya mutu, ya mutu, shikenan. In kuna da juriya gobe ku zo, ko mu shugaba ko wani, sai ku zo ku ci gaba da tafsirin. In ba ku da juriya kuma ku zauna. Me za a fasa? Mutuwar ko hisabin? Don wa kuma za a fasa? Ɗan adam ma mara kunya zai yi abin da yake so, balle Allah ya shirya abu tun kafin ya halice mu ya fasa. Ina ma da mun bi shi mun zubar da hawaye ne zai fasa, ya ce bari in tausaya bayina, don sun yi kiyamun lailatul qadri, don sun yi addu'a, sun yi kuka, sun ce in daga musu wannan musiba, bari in saurara musu.
Amma a daren Lailatul Qadr wani yana luwaɗi, wani yana zina da matar wani, da azumi da bakinsa, da azumi a bakinsa yana zina. Wai ba abinci ya ci ba ai. Ka ji rashin kunya. Eh, wai ba a bakinsa ya ci ba, an ce abu ci da sha ne yake bata azumi ai. Irin wannan rayuwar. To ko me ka samu, akwai wanda ya samu ya fi ka. Dan adam lokacin da ya samu abu zai ji daɗin abun, kamar zai ɗan ji wani abu kamar zigi, yana jin kamar wani abu yana ziga shi. Ai kai ne yanzu ka cancanta, ai kai ka samu, kai, kai, kai. To ka tsaya ka natsu, ka koma ga Allah, ka yi addu'a, sai ka samu natsuwa, ka shiga taitayinka. Sai wannan abin da Allah ya baka, in dukiya ne, in wani matsayi ne, sai ka iya sarrafa shi ta yadda Allah yake so. Amma idan wannan zigin ka hau kai ka zauna ba tare da komawa ga Allah ba, to ka shiga hatsari. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ba mu ikon gode masa a lokacin ni'ima, ya ba mu kuma juriya na haƙuri a lokacin musiba. Allah ce, "Wala tafrahu bima atakum," don kada ku yi alfahari a cikin abin da Allah ya ba ku. Ai bima atakum, bima atakum ya zo da bima atakum, ya zo kuma da kira'ar bima utitum, da abin da aka baku. Kira'o'i ne daban-daban, amma duk suna ba da ma'ana ɗaya. Allah ya ce, "Inna Allah, lalle Allah, wallahu la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur." Allah maɗaukaki bai son duk wani mukhtal, mai girman kai, mai takama, fakhur, mai alfahari, Allah bai ya so. Na'am.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
Allah madaukake ce, alladhina yabkhaluna, wa'annan da suke, wato Allah bai ya son su saboda takamansu da girman kansu, su ne wa'anda suke a wato rowa. Yabkhaluna ay yumsikuna amwalahum wa la yukhrijuna minha haqqallahi ta'ala. Suna riƙe dukiyarsu, ba sa ciyarwa wajen ba da haƙƙin Allah subhana. Domin bukhul shine kamewa daga abin da ya wajaba mutum ya ciyar, haƙƙin Allah ne ko haƙƙin bayinsa ne. Bayan haka kuma wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, suna umurtar mutane da yin rowa, su ba su bayar ba kuma suna hana mutane bayarwa. Wa hum yanhauna anhu wa yanhauna kenan, suna hani kuma suna nisanta, kamar wasu kin imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ce wa ya'muruna an-nasa bil bukhl, sai Allah madaukake ce, na'am, yabkhaluna wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, suna rowa kuma suna umurtar mutane da yin rowa a cikin dukiyar da Allah ya ba su. Allah madaukake ce, wa man yatawalla, duk mutumin da ya juya baya ko ga umarnin Allah da abin da Allah ya ce yayi ya ƙi, abin da Allah ya ce ya hannu ya ƙi hanawa, to ya sani fa Allah maɗaukaki yana da azaba mai tsanani. Fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid, Allah shine mawadaci abin yabo cikin mulkinsa. Na'am.
لقد أرسلنا.
Laqad arsalna rusulana bil haqq. Allah madaukake ce da haƙiƙa mun aiko da manzanninmu da gaskiya. Bil bayyinat, na'am. Arsalna rusulana bil bayyinat, mun aiko da manzanninmu da hujjoji bayyanannu. Manzanni tun daga Annabi Nuhu alaihi salam, shine awwalur rusul. Allah maɗaukaki ya aiko su zuwa ga al'ummu kuma ya ba su littattafai. To a nan Allah ya aiko su sai ce wa anzalna ma'ahumul kitaba, kuma mun saukar da littattafai tare da su. A nan ne wasu malaman suna ganin ana nufin rusulana a nan wato mala'iku ake nufi ba manzanni ba. Domin Allah ya ce wa anzalna ma'ahumul kitaba, mun saukar da littafi tare da su, kenan su ne suka zo da littafin. Da inda manzannin mutane za a ce anzalna ilaihim ko?
Da mun saukar musu kenan, su suna kasa, Allah ya saukar musu littafi daga sama zuwa gare su. To amma anzalna ma'ahum kenan, su mala'iku ne da suke sauko daga sama, suka sauko tare da wannan wahayin, kamar haka ne. Wa anzalna ma'ahum alkitaba, wato mun saukar musu da littafi, bil qisti liyaquma an-nasu bil qist, wato don mutane su tsaya da adalci. Tsayawa da adalci, kamar yadda muka yi bayani a darasin da ya gabata, shine makasudi a cikin halittar mutane. Kar mu ɗauka cewa ibada ita ce mutum ya yi ibada na gabansa, na sallah, azumi, zakka, hajji, tauhidi, shikenan ya gama cikan musulmi na ƙwarai. A'a, sai kuma mu'amalarka da mutane ta zama cikakkiya. Don addini, wato shari'a, ibada ce da mu'amala. Rabin ibada ce da muke yi, rabin mu'amala da muke yi. Wanda muke mu'amala da sunan iyayenmu ne, ‘ya'yanmu ne, matanmu ne, dangi ne, sauran mutane ne. Akwai ƙa'ida da Allah ya shimfiɗa na mu'amala, shine ya ce Allah ta tagau fil mizan, kar a wuce iyaka a mizan. Anan ma ya ce wa anzalna ma'ahumul kitaba, Allah ya ce mun saukar da littafi tare da su da mizan. Me yasa? Li yaquma an-nasu bil qist, don mutane su tsaya da adalci. To tunda Allah ya ce haka, a Qur'anin da ya zo da kai sallah, kai azumi, kai zakka, kai haji, shi ya zo maka da kai adalci a wajen kasuwancinka, kai adalci wajen mu'amalanka, ana ganin ka ba a ganin ka, kai gaskiya. Jiya da daddare wani dan uwa yake bani labari, muna magana akan sace-sace da ake yi. Yau sace-sace ba a rasa ba, a daina ba ko a ina. Munasabar abin da ya kawo hakan ma, a masallacinmu na anguwa can, wasu idan aka yi sallan asbahi suna kwanciya su yi bacci, to sai a sace musu waya. Sai ɗazu nasara nake cewa duk wanda zai yi bacci a nan, to in ya rasa wayansa shi ya so, don akwai ɓarayin da suke sace waya. Sai dai ko ka zo ba waya, ko kuma ka daina bacci, ko kuma ka yi shirin kama ɓarawanka, ko ka yi haƙuri da wayarka. Ko ba ita ce ba? To shine wani ɗan yake bani labari, ya je Dubai, ya sauka, ya zo kasuwa daga otel zai shiga, akwai wurin da za a ɗan huta. Ya shiga wajen, ya samu baƙin fata mutum ɗaya, suka gaisa, ɗan Afirka ne, suka gaisa da juna. Ya faɗi garinsa, shi ma ya ce daga Nigeria ne. Sai shi wancan ɗin yana da dukiyarsa, irin bel ɗin da ake ɗaura kuɗin na a kwankwasonsa, yana riƙe da shi. Da ya zauna ya sha abu mai sanyi kawai, sai ya manta, ya tashi ya tafi. Sai abin aka ya rasa jakar, ya tafi ya dawo babu. Shi wannan ɗan Nigeria ya shiga kasuwa, ya yi abin nan da yake so, yana zuwa dawowa sai ga wannan ɗin. Ya ce, "Har yanzu baka tafi ba?" Ya ce, "Ai na jefar da jakana ne, kuɗin motan da zan je hotel dina ma ba da shi." Sai cire kuɗi ya ce, "Gashi, ka je hotel ɗinka, kuma ga adireshi na, in ka samu to, in baka samu ba mu haɗu mu san yadda za mu yi." Sai mutumin nan ya nemi inda zai kai report police station. Sai ya je aka gaya masa, sai je report cewa gashi fa na bar jakana, na zaune, na tashi na manta, na tafi, na dawo ban gani ba. Sai aka karɓi adireshin sa, aka ce, "Ka tafi, za mu neme ka." Wannan abun an yi shi da yamma, ƙarfe 10 na dare sai aka kira shi, aka zo ma hotel ɗin shi inda yake, da kuɗinsa ɗin, da jakansa ɗin, da komai ɗin. Me ya faru? Suka yi tracing daga inda abin ya faru, sai kyamaransu na CCTV, aha, sai ta ɗauka, aka juya wajen, gashi na wanda ya zai ɗauka. Shi wanda ya ɗauka ɗin ya ɗauka ne akan kayan wani ya ɓata, sai kai police station. Ashe ba police station ɗin da ya kai report aka kai ba, wani police station ya kai kayan. Gashi ana ganin sa ya je ya ba da kayan a police station, ya yi tafiyansa. Sai aka je police station ɗin aka karɓi kayan, sai aka bi shi ɗakinsa a hotel, aka je aka buga masa ƙofa, ga me a cikin kayanka? Ya ƙirga kaza da kaza da kaza, daidai, aka mika masa. Wannan ka duba, sun yi adalci ko ba su yi ba? Ba ma gwamnati ta cuce ka ba, ba ma'aikacin gwamnati ya cuce ka ba, matafiya ma kayanka ya ɓata, an bi kadunka har ɗaki aka zo aka baka. Me yasa Allah ba zai zaunar da su lafiya ba? Mu kuma yanzu ka jefar ɗin ma, ka ya faɗi, ka tafi, da ka taɓa babu.
Wanda ya zo ne sai ya sa kafa a kai ya taka, sai ya juya yana kallon wani wuri, sai ka yi ta kalle-kalle ka juya ka tafi, sai ya ga ka tafi ya daga kafa. Ina kai report a nan? Yanzu halayenmu kenan fa. Mace tana satan kuɗin mijinta, aljihun mijinta za ta sa hannu ta ɗauka, banda wadda ta yi over requesting wajen nema. Abinda akwai a gida za a ce babu don ka ba da kuɗi. Duk wannan ana yi. Ba janibin da ban mu da ƙazanta. Amma shin muna da niyan gyara? Allah fa mu yi azama yake so, mu yi niyya akan za mu gyara. Mai yiwu Allah zai sassauta mana wannan musibar. Kar mu manta da mutane Annabi Yunus alaihi salam, lamma amanu kashafna anhum azab al-khizi fil hayati ad-dunya wa mata'nahum ila hin. Yayin da suka imani sai Allah ya ɗauke musu azaba. An yi musu alƙawarin azaba za ta zo, ga ta nan tana zuwa, amma da suka yi imani Allah ya kwaranye wannan azabar. To mu kuma gashi nan muna cikin ibada, amma kuma muna cikin musibar. Me yasa? Zunuban sun yi yawa. A yi niyan kwatanta gaskiya. Ana samun ɗaiɗaiku, amma ka san dambu in yayi yawa baya jin mai. To ɓarnar ta fi yawa. Sau nawa za ka ji wani ya tsinci kayan wani ya kawo wajen cigiya, in ba ɗaiɗaiku ba? To mutumin da yana bin ka har gida ya ƙwace waya, ya bi mace ya ƙwace jaka. Allah ya sa mu gyara. Allah madaukake ce ya saukar da littattafai tare da manzanninsa don mutane su tsaya da adalci. Ya ce wa anzalna al-hadida fihi ba'sun shadid, kuma mun saukar da al-hadid, dutse, ƙarfe. Mun saukar da ƙarfe, fihi ba'sun shadid, a ciki akwai fada mai tsanani, yaƙi mai tsanani, domin da makami ake yaƙi ko alhadid. Sannan kuma manafi'u linnas, akwai amfani ga mutane. Duk yaƙe-yaƙen da ake duniya ba da roba ake yi ba, ba da itace ake yi ba, sai an sa ƙarfe. Ko durum kangiya ɗin nan ma ai akwai ƙarfe, sai da ƙarfe. Kuma da ƙarfe ake allura, garma, tagulla, ha? Ga suna ababai da ake amfani da su, wuka, fartanya, gatari, lauje, diga, ga sunan ababen amfani. Manafi'u linnas kenan. Motoci, jiragen sama da na ruwa da na ƙasa, duk da alhadid. Wannan alhadid ɗin daga ina aka samu? Ba kera ta aka yi ba, Allah ne ya yi ta ya aje ta a ƙasa. Kawai za a kwakwalo ta ne yadda ake kwakwalo fetur a cire, yadda ake kwakwalo zinari da azurfa a cire, haka ita ma ake cirewa. Da an yi wurin da ake sarrafa karafuna a Nigeria ko Ajaokuta ko kayan da aka aje a wannan wajen, inda ana so ba abin da za a rasa a Nigeria wanda za a kera da karafuna. Amma da yake ba nufin cewa ƙasar ta ci gaba ba ne, ba a da nufin al'ummar ta ci gaba, aka kashe wannan wurin. Har yanzu dukiyoyi suna nan amma ba su da amfani. Yau mun zama Ajaokuta na a tara karafuna matattu a je a sake narkarwa, ba wanda yake na ainihin ba. Kuma wanda yanzu zaka kama yana karyewa. Yanzu rodi ne yanzu karyewa yake. Rodi na da kuma yana da yauki, in an yi gini ma in ya ja ma sai dai ya jawo, amma bai tsinke ba. Amma na yanzu karyewa yake, don gwangwanayen NAPEP da mataccen kwano, ko ba da su aka yi ba. Allah ya kawo mana saukin shi. Allah ce a cikin ƙarfe akwai amfani, akwai kuma wato kayayyaki na yaƙi, dabbabat, tayyarat, ta'irat da sauransu. Me yasa Allah ya haka? Allah ya ce wal ya'lamu Allahu man yansuruhu wa rasuluhu bil ghaib. Don Allah ya sani, sani na bayyanawa. Allah ya sani na gaibu, mun yi bayani a baya, illa fi kitabin min qabli an nabraha. Komai a rubuce yake, to amma Allah yana so ya bayyanar abinda ilimin sa na ɓoye ya sani, yana so ya bayyana. Waye zai taimaka wa addinin Allah? Waye zai taimaka wa manzannin Allah a ɓoye, bil ghaib?
Gashi Allah ya baka, wani taimako za ka yi wa addinin Allah a matsayin da ya baka, a karafunan da ya baka, amfanin da ya baka? Wannan shine amfani, ko in ce taimako ta fuskar gaibu, shine Allah maɗaukaki mu ban maganinsa, amma ya ce mu yi ga sakayya. To idan ka yi imani ka yi, to ka yi taimakawa addinin Allah a gaibu kenan. Ka yi abin da yake fake, baka sani ba, baka gani, amma ka yi imani da sakayya, shi yasa ka aikata. Don sakamakon bayani aka yi mana, kamar yadda aka ce mu yi imani, muka yi imani. Shine ya ce liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaib, wato halin suna wato ghaibu. Liya'lama Allahu man yansuru dinahu wa yansuru rasulahu hala kaunihim ghaibina anillahi ta'ala, suna fake gabarin Allah, ba su gan shi ba, amma suna bin umarninsa wajen aiwatarwa. Inna Allaha qawiyyun aziz, lalle Allah maɗaukaki qawiyyun, shi mai ƙarfi ne, azizun, mabuwayi ne, subhanahu wa ta'ala. Na'am.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى بن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Allah madaukake ya ce wa laqad arsalna Nuhan, lalle kuma da hakika mun aiko da annabi Nuhu alaihi salamu, Ibrahima, wato da annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wayannan su ne abal anbiya, ubannin annabawa. Duk wani annabin da zai zo a zuri'ar su biyun nan ne. Allah ya ce waja'alna fi zurriyyatihim an-nubuwata, mun sanya annabta a cikin zuri'arsu, fi zurriyyatihim, a cikin zuri'arsu biyun nan, annubuwata, da annabta, wal kitaba, da littafi. Dukkan littattafai sun sauka ne a cikin zuri'ar wayannan annabawa, annabawan kuma a zuri'arsu. Annabi Nuhu shine abal bashar thani, baban mutum na biyu bayan Adamu shine na farko. An halakar da wayancan Adamu, Nuhu daga shine aka samu sauran zuri'a. To sannan Ibrahim alaihi salam kuma annabawan bani Isra'il da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma duk a cikin sa suka fito. Shine Allah ya ce wajanna fi zurriyyatihim an-nubuwa. Allah ya ce fa minhum muhtad, cikin su akwai wanda suka shiryu a cikin wayannan zuriyu, wayanda aka kira su zuwa gaskiya, akwai wanda suka yi imani suka bi tafarkin Allah. Wa kathirun minhum fasiqun, amma yawan mutane fasikai ne, sun fita daga tafarkin Allah. Allah madaukake ce thumma qafaina ala atharihim, sannan muka bi diddigin wayannan wato magabatan, bi rusulina, da manzanninmu. Summa arsalna rusulana tatra kenan, annabawa suka dinga zuwa. Wa kafaina bi Isa ibn Maryam, muka bi ƙarshen su da annabi Isa dan Maryam alaihi salam. Allah ya ce wa atainahu al-injila, kuma shi Isa Allah ya bashi littafin Injila. Littafin Injila kuma Allah ya sanya shi ya zamanto shiriya. Yace waja'alna fi qulubil ladina tabau, mun sanya a zakata waɗanda suka bi annabi Isa alaihi salam, su ne hawariyawa. Idh qala ko lil hawarina, wannan a suratul Hashr ne, la la, can kasa kasa ba sama ba. Qala lil hawarina man ansar ila Allah, qala al hawariyuna nahnu ansarullah, fa amana at-ta'ifatu min bani isra'ila wa kafara at-ta'ifa fa ayyadna alladhina amanu ala aduwwihim fasbahu zahirin. To wa'inna hawariyun da suka yi su ne ittaba'uhu, sun bi shi. Allah ya sanya a zukatansu ra'afa, tausayi, wa rahma, da jin kai. Wannan abu ne mai kyau. Wannan Allah ne ya sa wannan a zukatansu. Sai dai kuma wa rahbaniyatan ibtada'uha, Sai kuma ruhubananci da suka ibtida'i, suka ƙirƙira. Ruhubananci, asalin kalmar ruhubaniya an ɗauka daga arrahabu. Arrahabu shine tsoron Allah, daga tsoro. Ruhubaniyanci shine nisantan wasu abubuwa, almubalaga fil ibada, tsanantawa wajen ibada, bi muwasalati saumi, ko kuma sa riga mai datti, rashin cin nama da sauransu. Wannan su ne rahubaniyanci ɗin. To wannan sun ƙirƙira, sun sa a cikin addinin su, alhali kuma Allah bai rubuta musu ba. Amma saboda lokaci yayi, za mu iya tsayawa a nan. In Allah ya kai mu lokaci na gaba, bi idinillah, za mu tashi a faɗin Allah subhana, thumma kaffaina ala atharihim. Allah ya sa albarka cikin abin da muka samu. Allah ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu, 'yan uwanmu da ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ƙasar mu, Allah ka zaunar da ita lafiya. Shugabanninmu, Allah ka datar da su ga abin da zai zama alkhairi ga al'umma. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu damina mai albarka. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka sa mu cika da imani. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.